Ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. To 'yan uwa, ina muku barka da warhaka. Kuma a irin wannan dare wanda ake lissafin cewa an yi azumi na Ramadan kwana 30, to a irinsa ne idan musulmi suka duba yamma ba su ga watan Shawwal ba, to a nan ne ake cewa malamai su kawo fatawa, malamai masana ilimin fiƙihu su kawo nassoshi na su gaya wa shugabanni wanda suke ba da wato umarni a ɗau azumi ko a sauke, to su gaya musu bayanan nassoshi na addinin musulunci akan irin wannan. Saboda a yau ana ƙirga azumi kwana 30, amma duka wanda ya dubi yamma lokacin faɗuwar rana har zuwa magariba har zuwa isha ɗin nan a nan ƙasar, ba wanda ya ga wannan watan da ake tunanin ya tsaya ma tun a jiya. Saboda haka akwai buƙatar cewa a fito a yi wa jama'a, a yi wa jagorori bayani, idan an samu kai a cikin irin wannan matsalar, yaya ake yi? Wannan abu yana nan a dawwane a cikin littattafan musulunci, cewa a cikin Muhtasar, malam mai Muhtasar Shehu Halilu yana cewa in lam yura ba'da thalathina sahwan kuzziba. Idan aka kwana 30 ana Ramadan, aka duba yamma kamar yau ɗin nan, babu gajimare, babu hadiri, babu ƙura, babu hazo, yamma tana tangaran, tana tas, amma ba a ga wata ba, ya ce to sai a kirawo shaidu wanda suka ba da shaida aka ɗauki azumi daga farko, ya ce sai a ƙaryata su. Bayan dama tun kafin su zo su ba da shaidar akwai irin ƙa'idoji da sharaɗai wanda shari'a ta ajiye na wanda zai zo ya ba da shaidar ma kafin a karɓi shaidarsa. To idan aka samu irin wannan dare cewa an yi kwana 30 ba a gani ba, dama ana da sunansu a rubuce, an san ko su waye, sai a je a kirawo su, sai a ƙaryata su, sai wali ya gaya musu cewa shaidar da kuka ba mu muka ɗauki azumi a farko ƙarya ce, saboda yau gashi mun yi azumi kwana 30 amma ba mu ga watan Shawwal ba, saboda babu wata ɗan 31. Saboda haka sai a sa a zagaya da su cikin gari kusfa kusfa, a yi shela, a ce to jama'a, kun ga ga wayannan su ne suka samu muka ɗauki azumi a cikin Sha'ban kenan, domin yau mun yi azumi na kwana 30 amma ba mu ga watan Shawwal ba, bayan sama kuma babu hadiri, ba gajimare, babu ƙura. Saboda haka jama'a, ku shaida su, daga yau ba za a kuma karɓar shaidar su ba. A nuna su, a urusta su, kuma shikenan ba za su kuma ba da shaida ba a shafin musulunci. To wasu malamai sai suka ce to ai Shehu mai Muhtasar Halilu cewa ya illam yura ba'da salasina sahawan kuziba, yana magana ne akan mutum biyu. To sai aka samo cewa a cikin sharhin Muhtasar, malam mai Haddabu, cikin Haddabu, shi kuma yayi magana akan wannan matsala, ya kawo nassi na cewa illam yura ba'da salasina sahawan kuzibu walau istifadatan. Idan har dai aka kwana 30 ba a ga watan Shawwal bai kama ba bayan an yi azumi 30, ya ce to ko su waye, ko da gari guda ne ma suka ce sun ga wata aka ɗauki azumi, sai a kirawo garin guda a ƙaryata su. Kuma sai shi wali sai ya yi umarni cewa jama'a, to sakamakon shaidar da aka ba mu ba daidai ba, za mu ajiye azumi guda ɗaya wanda muka fara, muka ɗauko azumi da ƙidayarsa, za mu ajiye shi. Don haka gobe za mu tashi da azumi, za mu ɗauki azumin da muka yi maimakon 30 a matsayin 29. Gobe za mu cika azumi 30 saboda ya zama lissafinmu ya cika, domin ya yi daidai da cewa mun ajiye Ramadan a daidai lokacin da Shawwal yake bayyana. Saboda haka akwai buƙatar cewa masana ilimin fiƙihu suna nan jingim a cikin ƙasar nan, su fito su yi wa, in shi sarkin musulmi ne ko kuwa wasu jagorori ne, a yi musu irin wannan bayanin, a fito da ilimin fiƙihu, malaman tafsiri, malaman hadisi su fito su yi bayanai na ayoyi da hadisan manzon Allah wanda annabi yake cewa sumu li ru'yatil hilali wa afdiru li ru'yati fa in gumma alaikum fa aqdiru lahu, a wata riwaya fa akmilu iddata 30. To su fito su yi bayani saboda akwai nauyi a kansu, domin yanzu yau mutane sun shiga cikin ruɗani cewa an kwana 30 amma kuma gashi ba a ga wata ba, gashi kuma za a ajiye azumi gobe. To a ka'idar fiqhu da ka'idar shari'ar musulunci ba za a ajiye azumi gobe ba, sai dai a saki na farko da aka yi, a ƙara wani a gobe in ya so. Kuma tunda dama ka'ida ce wata ɗan 30 ne, babu ɗan 31, wajibi ne in aka yi na goben kuma in dai sama tana tangaran, lallai ilalla za a ga watan nan a gobe. Saboda haka wannan shine kiran da muke Domin idan ka tafi abin da ya shafi kamar jihar Katsina wajen su Jibiya, ba wanda ya ga wata. A nan Kano mu ma duk mun zagaya mun caje, babu wanda ya ga wata. Idan ka tafi jihar Gombe, babu wanda ya ga wata. In ka tafi jihar Sokoto, babu wanda ya ga wata. Hatta a Nijar ɗin da aka ce an ga wata jiya, an yi sallah yau, muna da mutane daga Agadas, daga ɓangare na Nijar masu yawa, wanda su suna nan ma yau duk tuni ma sun yi sallar su ta tarawihi. Saboda haka akwai buƙatar cewa a irin wannan lokaci kada duniya ta dinga ganin mu wani bambarakwai. Ya kamata a fito a dinga magana ta ilimi, kuma a dinga jan al'umma jagoranci a bisa ilimi, ba a bisa wata magana ba. Saboda idan ka ce za ka sa mutane su sauke azumi saboda an ga wata a Saudiya ne, wannan kwata-kwata ya sauka daga doron abin da yake na maganar hadisai da maganar fuqaha'u da magana ta ilimi. Wannan sai dai wani abu ne kuma na wani tsari daban da ake gina abun a kansa, to wannan shine, amma ba dai magana ce ta ilimi ba. Maganar Saudiya daban, maganar mu nan Najeriya Kano daban. Saboda haka akwai magana cewa li kulli baladin ru'yatahu, akwai magana cewa kowane gari su yi amfani da ganin su. Saboda haka babu dalilin da za a yi mana hukunci da mutanen Saudiya, mu muna 'yan Kano, bayan tsakaninmu da su tafiya ce ta milamilai dubunnai tsakaninmu da su. Hatta a wajen matsala'i na faɗuwar rana, hudowar rana da faɗuwarta, muna da saɓani na wajen awa 2 tsakaninmu da su. Saboda haka babu dalilin da za a hukunta mu da irin hukuncin da za a yi musu. Muna fatan wannan saƙo ya je duk inda ya kamata ya je. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.